Assalamu alaikum. Afirka ta Kudu, shugaban adawa Julius Malema ya bayyana gaban koti bisa zargin. A can Najeriya, wani harin ƙunar baƙin wake na Boko Haram ya girgiza birnin Maiduguri na arewa maso gabashin ƙasar a yayin da shugaba Muhammadu Buhari yake fara wa'adinsa da alkawarin murƙushe 'yan ta'addar. Game da batun Burundi, shugabannin Afirka da suka yi wani taron kwalle yanki a Tanzania sun nemi a jinkirtar da zaɓen shugaban ƙasar da wata guda a kuma kawo ƙarshen tashin hankali. Bari mu je Jamhuriyar ta Afirka ta Tsakiya, inda katangar ƙiyayya addini ta raba tsakanin al'ummar garin Boda mai ma'adani a Kudas a shekaru 2 bayan juyin mulkin 2013. Ƙarshe, a Misira an fara rushe ginin headquarter jam'iyyar Mubarak shekaru 4 bayan tunzirin 2011 da ya hamɓar da gwamnatinsa. Salamu alaikum, Abdulaziz Adili Toro.